Ji daɗin abubuwan da na gani. Ana zaɓe a cikin lumana a nan Bagwai. Jami'an tsaro sun fito kwansu da kwarkwatar suna aiki, kuma sun tabbatar da cewa ana yin wannan abin cikin zaman lafiya. Wanda kuma suka nemi, kamar yadda muka jawo hankalinsu, wanda suke nemi su ruguza wannan abun ba su ci nasara ba. Duk nan kuma kun gani da idon ku an kakkama su. A wurare da yawa komi ya tafi daidai, to amma ba za a rasa wurare nan haka ɗan kaɗan ba da aka samu matsaloli.
Zuwa a wanzan gurare ne aka tabbatar da cewa an samu matsaloli?
A yawancinsu suna Shanono, yanzu kuma can za mu je za ku gani.
To zuwa yanzu mutane nawa ne kuke da ƙididdigan mutanen da aka ce an kama zuwa yanzu?
'Yan sanda sun ce mun sun kama mutane sun kai 100, kuma za su gurfanar da su gaban shari'a. Matsalolin da aka samu, 'yan ta'adda su je su rusa zaɓe, wata sa'a kuma matsalolin a samu a isa a kai kaya a wuraren da inda za a yi zaɓe. Wasu wuraren an je an samu su 'yan ta'adda sun tsara wurin, sun riga jami'an tsaro da kuma masu zaɓe a zuwa wurin, amma yanzu an tarwatsa su, masu gudanar da zaɓe sun je kuma abubuwa suna tafiya daidai.
Kawo yanzu akwai rahoto na fasa akwati ko kuma sare-sare haka ko kuma korar masu zaɓe? Kun samu wannan rahoto?
Ban sami wani rahoto na wannan ba ko ɗaya.
To ya kaga zaɓe yadda ake gudanar da shi a nan da muka ziyarta a yanzu a Bagwai? Ya kaga yadda ake gudanar da zaɓe a Bagwai a yanzu?
Na riga na faɗi cewa na ji daɗin abin da na gani, kuma kun gani da idon ku, komai na tafiya cikin zaman lafiya, ana ta yi, wasu ma sun gama, mun gamu da wasu suna.